Lokaci, barkanmu da warhaka. Waɗanda suke so su sayi CLI node na Layer 8, ga yadda za su saya. Idan suka zo kawai kai tsaye shine za su shiga cikin wannan website ɗin na shi wannan Layer 8 ɗin. Idan suka zo suka shiga, sorry, na shi wannan Mintstar ɗin, zan ajiye link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin insha Allah. So da farko kana shigowa kawai ga yadda za ka yi. Za ka zo ka shiga nan wurin, za ka shiga wurin Layer 8 CLI node ɗin, za ka shiga wurin, sai ka shiga ka clicking deploy. In ka yi clicking akan deploy, ga wurin da zai gwada maka buy node ɗin nan, sai ka yi click akan buy node. So zai kai ka wannan website ɗin da za ka je ka yi making payments na shi gateway ɗin. So ga website ɗin nan, wannan copperx.io/payment ɗin nan. So zai kai ka website ɗin. Idan ya kai ka wannan website ɗin, za ka je ka making payment. Akwai yadda za ka yi payment ɗin, shine ta process guda biyu ne. Akwai process ɗin wallet, akwai kuma process ɗin wannan QR code. So wannan process ɗin QR code ɗin ya ɗan fi tafiya da wuri, amma wannan shi kuma sai ka connecting wallet. Akwai chains da yawa wanda da dama wanda za ka iya amfani da su ka je ka yi making payment ɗin. Za ka iya using da Solana, za ka iya using da Ethereum, za ka iya using Polygon, za ka iya using Ethereum, za ka iya using Optimism, za ka iya using BSC, za ka iya using da wannan Base. So in ka ga dama ka using da Base ɗin, ko ni ma ɗazu da Base na yi amfani da shi na making payment ɗin. So in ka tashi making payment ɗin, kawai abin da za ka yi shine sai ka danna scan QR code ɗin nan. So in ka danna scan QR code ɗin nan, za ka ga nan reveal address, sai ka yi revealing address ɗin. Sai ka copy wannan address ɗin. In ka copy wannan address ɗin nasu, sai ka tafi USDC Base, gashi nan, sai ka je ka tura musu a cikin wallet ɗinka. Ya kasance wallet ɗinka kana da wannan USDC Base ɗin. Yanzu misali ga USD, ni already na riga da na making payment ɗin ne. Ba don haka ba kuma already na da na fara bidiyo a kai, kawai ashe bidiyon baya yi, sai kasance ban samu na yi recording wurin da ake transaction ɗin ba. So sai kai making sending, kai sending wannan transaction ɗin. Kun ga na ɗazu wanda na yi, gashi nan of recent, wanda na tura musu 4.8. So make sure transaction amount ɗin ya kasance 4.8. Idan ka ga sun sa maka amount ɗin, ka saka 4.79, sabila da akwai zeros a baya wanda idan wannan zeros ɗin ba su cika ba, transaction ɗin zai zama incomplete. So sai ya kasance ka yi making wannan payment ɗin ka tura musu. Sai ka yi click akan wannan transaction ɗin da ka aiwatar ɗin, sannan sai ka copy wannan transaction ID ɗin. In ka copy transaction ID ɗin, sai ka dawo website ɗin da ake making payment ɗin, sai ka zo nan ƙasa, ga wurin da za su ce maka "Have you already paid?" Sai ka sa "Click here to submit your transaction hash." So sai ka yi click akan nan na ƙasa, sai ka je ka making, ka je ka pasting wannan transaction hash ɗin sabila da retrieving wannan payment ɗin da ka yi musu a wannan wallet address ɗin nasu. So a nan wurin za ka yi selecting network ɗin da kake so wanda ka je ka making transaction ɗin a kai. To misali kamar Base wadda na yi making transaction a kai, zan selecting Base. Idan na selecting Base, sai a ƙasa nan sai in zo in pasting wannan transaction hash ɗin da na je na ɗauko shi a cikin wannan wallet ɗin nawa. Sannan sai in danna reprocess. Idan na danna wannan reprocess ɗin, kun ga nan zai gwada mun already processed successfully. That is because na gama kenan successfully. Idan kuma bai yi ba, idan kuma ban yi ba successfully, zai dawo da ni baya. In ya dawo da ni baya, zai dawo da ni website ɗin, shikenan sai payment ɗin ya wuce successfully. So bayan ya kammala da wannan, kawai zai mai da kai shi wannan website ɗin na, sai ka koma shi wannan website ɗin na Mintstar ɗin. So zai baka dama ka je ka ga CLI node ɗinka cewa already gashi nan ka riga da ka saya sun baka. So sai ka zo inda za ka gan shi shine za ka shiga wurin active node. Akwai wurin active node a nan wurin, gashi nan active node. Idan ka zo ka shiga wurin active node ɗin nan, za ka ga gashi nan wannan yana running, kun gan shi gashi nan. So wannan running ɗin ba shi ba ne abin da ake so, ba shi ba ne kaɗai abin da ake so. So za ka zo ka shiga ne, sai ka yi click akan nan wurin details of your node ɗin nan, sai ka shiga. Ga wurin public keys ɗin nan, sai ka kwafe su. Idan ka kwafe wannan public keys ɗin, sai ka koma cikin Layer 8 ɗinka. Idan ka koma wurin Layer 8 ɗinka, gashi nan. In ka koma wurin Layer 8 ɗinka, sai ka zo ga nan wurin da aka ce maka nan CLI base node point, sai ka danna alama wannan plus ɗin nan, sai ka zo ka yi pasting wallet a wannan keys ɗin da ka yi copying daga cikin wannan shi abun nan ɗin, Mintstar ɗin. In ka yi pasting a nan, sai ka danna link wallet a nan wurin.